الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi a karo na 10. A yau muna 17 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai da 8 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya, domin ci gaba da wannan majalisi da ake gudanarwa a wannan mata mai albarka a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nur. Zaman da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tsaya a ƙarshen aya ta 29. Yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora akan aya ta 30. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون.
Allah maɗaukakin sarki yana ci gaba da ambata wa bayinsa muminai koyarwa da umarninsa na musamman wanda za su yi riƙo da shi domin samun katanga akan al'amuran da zai zamanto kiyaye mutuncinsu ne da darajarsu. Tun farko, idan ba a manta ba, a shimfiɗa ta wannan sura mun yi magana akan abin da wannan sura ta ƙunsa na al'amura masu muhimmanci wanda suke zamantowa muminai idan suka yi riko da su kariya da katanga da rigakafi akan duk wani abu wanda yake sunan shi taɓa ird na ɗan adam, mutunci da kima da Allah maɗaukakin sarki ya azurta mumini da shi. Bayan Allah ya saukar da hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da wannan al'amari kai tsaye, waɗanda suka aikata wannan alfasha da waɗanda suka yi jifa gare su, da misali babba da aka nuna mana aka kuma hakaita mana na irin yadda wannan al'amari ya faru ga Nana Aisha radiyallahu anha da wanda suka yi mata jifa, da koyarwar da Allah maɗaukakin sarki ya ba wa bayinsa muminai na duk sanda irin wannan al'amari ya faru, ya za su yi su mu'amalance shi, kazalika ya za su yi su kare kansu, da nuna cewa wannan lallai wani al'amari ne wanda yake tafe da harka ta shedanci ko aiki na shedan, da Allah maɗaukakin sarki ya tsoratar da ɗan adam, ya ja hankalinsa akan cewa lallai kar ya kasance yana biye wannan al'amari. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba mu wasu al'amura wanda za su ƙara kasancewa kariya ne akan wancan dai babban al'amari. Kai ka ce wata katanga ce yanzu aka zo ake ƙara ginawa ta musamman. Sura ɗin da Allah ya ambata, muka ce dama almanzila ash-sharifa al'aliya, wani matsayi wanda yake nagartacce, wanda yake matsayi na can sama na ƙololuwa, wanda yake yana tabbatarwa da ma'abocinsa cewa shi mutum ne wanda ya san kima da darajar kansa. Kazalika muka ce sura tana zamantowa mai katanga. To kamar ga wata katanga nan da Allah maɗaukakin sarki yake ƙara ambatawa bayinsa muminai, wadda idan suka yi riko da ita to za ta zamanto ta katange su daga wancan al'amari. Allah maɗaukakin sarki ya ce: qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dhalika azka lahum, inna Allaha khabirun bima yasna'un. Ka ce da muminai maza Su kame idanuwansu kuma su kiyaye farjinsu, wannan shi ya fi tsarki a gare su, lallai Allah masanin abin da suke aikatawa ne. A nan Allah Maɗaukakin Sarki yana yi wa manzansa umarni da cewa ya ce da muminai, ya guddu min absarihim, su kame, su rintse, su kau da idanunsu akan duk wani abu wanda yake Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta musu mai da kallonsu ko ganinsu akan wannan al'amari. Kada su kalli abin da yake ba halalinsu ba, kada su kalla daga mata waɗanda suke ba halal ɗinsu ba. Ya zamanto sun koyar da kansu, sun tarbiyyantar da kansu ɗabi'a ko aiki na rintsa ido akan dukkanin abin da yake haramun ne a gare su su kalla bisa abin da shari'ar musulunci ta yi umarni ko ta koyar. Da haka a nan gurin sai a ce Allah Maɗaukakin Sarki yana hani da su nufaci wannan kallon a karo na farko. Ma'ana kada su sanya idanunsu cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta musu bisa ƙudura niyyar cewa suna so su gani ɗin da gangan da ganganci. Sannan kuma magana ta biyu ta malamai shine cewa in sun gani ɗin na farko bisa kuskure, ba su ƙulla niyya ba, ba su ƙudura ba, to abin da zai hau kansu na daga umarnin wannan ayar shine me? Su ɗauke ganinsu bayan wannan gani na farko ɗin. Dalili kuwa akan haka hadithi ingantacce da Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Jarir bin Abdullahi al-Bajali, yake cewa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan gani na bagatatan, ganin da baka shirya mai ba, baka kudura mishi ba, akan abin da yake haramun ne a kanka. Sai ya ce manzon Allah ya yi mishi umarni da cewa me? Ya kau da ganinsa. Ma'ana in idanka ya faɗa kan abin nan fuj'atan, ba zato ba tsammani, to ba a ce kai ƙuri ka ci gaba da kallo ba, ba a ce ka ɗauke kai ka sake maida ba, a'a, so ake mi ka ɗauke kanka daga wannan abin da ka gani. Wannan shine koyarwa ta shari'a. Da haka sai mu fahimci ashe me farko dai kar ka kalla bisa niyya, sannan idan kuma ya faru bisa ba zato ba tsammani, to abin da shari'a ta yi umarni da kai shine ka ɗauke kanka. Kazalika akwai hadisi wanda aka rawaito shi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da Sayyidina Ali radiyallahu an, ya Ali la tutbi'i an-nazarata an-nazra, ya Ali kada ka bi bayan kallo da ƙara kallo. Ma'ana idan ka kalli abin da yake haramun ne a gare ka, to kada kuma ka ƙara bin sa. Ma'ana bayan ka yi kallo na farko wanda ya faru ba zato ba tsammani, to kar ka sake bin bayan wannan kallo na farko da kallo na biyu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna lakal ula wa laysat lakal akhirah. Ta farko kan an maka uzurinta na cewa baka kulla niyya ba, baka nufata ba, wannan baka da laifi, amma me laka thaniya, wannan kana da zabi a kanta. Idan wancan ya faru ba tare da niyya ba, min ghairi qasdin, to na biyu fa ai ka gani, shi isa ka ƙara mai da kai ka ga wannan abin da ka gani a farko. Don haka idan ya zamanto abin da ka kalla ɗin a farko, to abin da manzo Allah ya koyar da Sayyidina Ali shine kada ka biye bayan wannan kallo na farko da kallo na biyu. Kuma cikin abin da zai ƙara nuna mana muhimmancin rintse gani ko kame gani da ƙoƙarin bashi kariya zuwa ga ɗora shi a inda yake na halali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbansa wasu ladubba waɗanda suke na musamman akan zama akan hanya. Irin zaman da ake yi, za mu iya cewa kamar zama na majalisa da maza sukan gudanar, su zauna a cikin unguwanni ko a gefen hanya su haɗu domin tattaunawa a tsakaninsu. Hadisi ya inganta daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu iyyakum wal julusa ala turuqat, a hirɗinku da zama akan hanyoyi, ku kiyaye zama akan hanyoyi. Ma'ana me? Ba a so ku zauna akan hanyoyi saboda abin da zai iya biyo bayan wannan zama da za ku yi na abubuwan da zai zamanto akwai shiga hakkokin 'yan uwanku musulmai. Sai suka ce ya Rasulallah, to ya za mu yi? Ba mu da wasu guri da za mu zauna ko wani guri da za mu zauna mu tattauna da junanmu face me wannan hanyoyi ɗin da muke samun keɓantattun wurare muna zama.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to idan har sai kun zauna a hanyoyi ɗin, ma'ana ba ku da wurin da za ku haɗu ku tattauna a tsakaninku ku yi hira irin yadda ɗan adam yake buƙatar ya zamanto ya gudanar da tattaunawa da ɗan uwansa ɗan adam, sai ce to sai me fa'atu tariqa haqqahum, to ku ba wa hanya hakkinta. Ma'ana in har kun ga cewa lallai sai kun zauna, to ku kiyaye hakki na wannan hanyoyi da za ku zauna. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, to menene hakki na hanya ɗin da za mu zauna? Sai ce ghaddul basar. Abu na farko da manzo Allah ya fara kawowa shine me? Kame gani. Ma'ana kar ku zauna ku zamo 'yan sa ido, 'yan bin kwakwaf, 'yan lissafi, wana ya wuce yau rigarsa kaza, gobe kayansa kaza, waccan fa matan wana ce, wancan matar wance ce, wancan kanwar su wana ce, waccan ai aurenta ya mutu ta da. Kawai ku zauna kawai idanunku yana kan me mutane suke yi na kai kawo, kai ka ce an ajiye ku ne kun zamanto wasu jami'ai na musamman saboda ƙididdige me mutane suke yi a hanyoyi. Da haka hakki na farko shine me? Ghaddul basar wa kafful adha. A yi ƙoƙari a kare waɗannan mutane da za a riƙa ko za su riƙa wucewa akan wannan hanya da cutarwa. Cutarwa ko dai ta harshe ko ta ido da za ku yi musu, duka nau'i zai iya shafarwa na cutarwa. In an ce na harshe zai iya zamantowa ambata su da kalmomi waɗanda suke munana, domin galibi in ido ya gani shine me, idan ba a yi iyaka ba to sai baki ya zamanto ya furta. Ga wance can matar wane ce, an ce halinta kaza, halinta kaza, halinta kaza, an cutar da ita. A wannan lokacin an yada abin da yake cutarwa ne a gare ta a cikin mutane, domin ta iya yiwa wanda aka gaya ba su sani ba sai a wannan lokacin. Kazalika yana daga cikin kafful adha abin da duk kuka gani a hanyar wanda zai zamanto na cutarwa ko abin da za a iya yin tuntuɓe da shi idan mutum zai wuce ko wani abu makamancin wannan, shi ma a yi ƙoƙari a kau da shi. Wannan duk yana daga cikin hakki da za ku sauke na zama akan hanyoyi. Wa raddu salam, da amsa sallama. Tunda yake dama sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai tafiya shi zai yi wa mai wanda yake zaune sallama. To in an yi muku sallama ku amsa wannan sallamar. Wal amru bil ma'ruf, da umarni da kyakkyawa, wan nahyu anil munkar, da kuma hani daga aikata mummuna ko duk wani abu wanda yake abin kyama. Wannan koyarwa ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake ƙara nuna ma wa sahabbansa cewa lallai a yi ƙoƙari a kame idanu. Ma'ana kamar wannan hadisi ya zo ya ƙara tabbatar da me? Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Allah ya ce da manzansa ya faɗa ma wa muminai maza. To bayan karanta ayar kuma gashi manzon Allah ya nuna musu da cewa me? Ganin a yi ƙoƙari a kame shi, musamman idan ana zama a majalisa waɗanda take akan hanya. Kazalika akwai hadisi ingantacce da Imam Bukhari ya fitar da shi, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man yadman lima baina lahyayhi wa ma baina rijlaihi adman lahu aljanna. Duk wanda ya lamunce min abin da ke tsakanin lahyaihi, ma'ana waɗannan za a iya cewa kamar ƙasusuwa guda biyu da suke gefen fusaku daga ƙasa, ma baina lahyaihi shine mai harshe. Manzo Allah ya ce abin da yake tsakanin waɗannan ƙasusuwa guda biyu idan ka kare mishi su, kai mai lamunin su da cewa ba za ka yi ƙarya ba, ba za ka yi ha'inci da shi ba, ba za ka yi riba ba, ba za ka yi annamimanci ba, ba za ka yi rantsuwa mai nutso ba, duk wani abu wanda yake haramun ne mutum ya aikata shi da harshensa cikin abubuwan da shari'a ta yi umarni da kar a yi, to yana cikin wannan man yadman. Wa zai lamunce min? Duk wanda ya lamunce wa manzon Allah cewa zai furta abu ne wanda yake shari'a ta ba shi dama. Wa ma baina rijlaihi, da kuma abin da yake a tsakanin kafafunsa guda biyu, ma'ana al'aurarsa. To manzo Allah ya ce adman lahu aljanna, ina ba shi lamuni na cewa mi ya samu aljanna. Ashe kenan furtawa a harshe da kuma abin da yake mutum zai aikata da wannan guri da Allah Maɗaukakin sarki tun farkon wannan sura ake nuna mana illa da abubuwan da mutum zai yi na wannan guri, lallai dalili ne da zai sa mutum ya samu babban rabo na samun gidan aljanna, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ana. Da haka qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya fara ambata gani kamun aikata laifin, saboda gani shine ɗan saƙo, ita ce kibiya mai dafin da take harbawa zuciya, sai ya zamanto mai jiki ya gasgata wannan abin ko kuma ya ƙaryata shi. Da haka sai ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani da cewa a kame, ko ya yi umarni da cewa a kame gani ɗin saboda rufe ƙofar saddan lizzari'a, tun farko ma hanyar da za ta kai zuwa ga aikata wannan ɗin to an hana ka. Sannan idan da an samu ɗin, watakila ka yi ganin, to kada ka gasgata. Wa yahfazu furujahum, ka yi ƙoƙari ka kare farjinka daga aikata wannan abin da ta iya yiwuwa zuciya za ta bayi zuwa ga gare shi. Malamai a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa yahfazu furujahum suka ce zai iya ɗaukan ma'ana guda biyu wadda kowace ba tana ture ‘yar uwarta ba ne ba. Domin me? Hifzul farj zai iya zamantowa imma dai kare farji daga aikata alfasha ta kai tsaye da mutum zai aikata, kuma wannan yana daga cikin sifofi na muminai na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Wannan sifa ce ta bayan Allah nagartattu na ƙwarai, kare kansu daga aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hane su a irin wannan ɓangare na wannan mu'amala. Don haka hifzul farj zai iya zamantowa kare shi daga aikata alfasha, ko kuma wani lokaci zai ɗauki ma'anar kare shi akan wanda bai halatta ya gani ba ya gani. Ma'ana ba wai kawai aikatawar ba, ganin ma kaɗai. Suka dogara da cewa hadisi ya zo a Musnad na Imam Ahmad, wanda Imam Nasiruddin Al-Albani ya kyautata hadisin, ma'ana hadisi ya ce hadisi ne hasan, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuk. Ka kare al'aurarka sai fagawa ga matarka ko kuma ga sadakarka. Ashe a nan sai suka ce tun mafhumin hadisin zai nuna cewa me gani ɗin karan kansa shari'a bata yadda ka bari ayi ba. Da haka a daidai wannan gabar sai ka ga irin abubuwa da yake na fitintunu na zamani da suka zo mana saboda tasirin waɗannan wayoyi da ake amfani da su, da irin mummunan illar da suka bayar a cikin al'umma, sai a riƙa amfani da hotuna waɗanda suke nuna tsaraici na al'aura, watakila tsakanin masu neman auren juna ko masoya ko makamanta haka, ana turawa ana ganin kamar ba laifi ba ne ba, tunda ba gani ba ne na zahiri. Kuma duk zai ɗauki hakan domin me? An gani za a wasafta, kuma zuciya za ta yi me? Za ta raya abin da za ta raya akan wannan abin. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani da wa yahfazu furujahum, ma'ana ko dai su aikata laifin kai tsaye ko kuma su bari a ga wannan al'aura ta su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika azka lahum, wannan shine yafi tsarkaka a gare su, wannan shine yafi nuna cewa in suka yi ƙoƙarin kiyaye haka to lallai waɗannan bayi ne masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah. Kamar yadda mai faɗa yake cewa duk wanda ya kare ganinsa sai Allah Maɗaukakin sarki ya gadan masa da basira a cikin tunaninsa da hankalinsa, mana Allah ya kaifafa hazaƙarsa ta yanda wanda ya keta irin wannan alfarma za ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da abubuwa waɗanda suke nuna cewa lallai tunaninsa ya daɗe, ko da a zahiri ana ganin cewa yana da tunanin, amma fa Allah ya zare wani haske na musamman da yake a cikin tunanin ɗan adam mumini, sai ya hane shi da samun wannan haske. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Akwai hadisi wanda yake ingantacce wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi daga ashabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abi Huraira radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an rubuta ma wa ɗan adam gwargwadon abin da zai yi ko zai aikata na abin da ya shafi zina, ma'ana al'amari ne rubutacce, adraka zalika la mahala, zai riski wannan al'amarin babu ko makawa. Sai ya ce fa zinal ainain an-nazar, zina da idanu za su aikata shine me? Gani. Gani ba kowane irin gani ba, gani akan abin da yake haramun ne a ce mutum ya sanya idanunsa. Wa zinal lisan an-nutq, ita kuma zina da harshe zai yi shine mai ambato kalmomi waɗanda suke a wannan ɓangare ga wanda yake ba halal ba ne ba ambata irin waɗannan kalmomin a gare shi ko a gare ta. Wa zinal udhunain al-istima', ita kuma zina da kunnuwa za ta yi ko za su yi shine mai sauraron kalmomi waɗanda suke na alfasha ko na wanda ba su kamata ba irin wannan ɓangaren. Sai ya ci gaba da cewa wa zinal yadain albatsh, su kuma zina da hannu za ta yi shine mai kaiwa da taɓawa zuwa ga abin da yake haramun ne a gare ta.
Wa zinar rijlain alkhuta, ita kuma zinar da kafafu za ta yi shine mai takun da za ta yi ta kai mai mutum zuwa ga wannan guri da zai je ya aikata wannan al'amari. Wan nafsu tamanna wa tashtahi, ita kuma zuciya ko rai na ɗan adam yana buri, yana kwaɗaituwa zuwa ga abin. Ma'ana wannan kamar wasu matakai ne ake gaya maka gwargwadon yadda ka ba su dama, ido ya gani, kunne ya ji, hannu ya taɓa, ƙafafu sun kai, zuciya za ta yi me? Za ta kwaɗaitu zuwa ga wannan al'amari. Sai ce wal farju yusaddiqu zalika aw yukazzibuhu. Abin da ya rage kaɗai shine me? Al'aurar mutum ta tabbatar da wannan abun ko ta ƙaryata shi. Da haka a nan sai mu fahimci ashe kenan za a iya cewa zina mataki-mataki ce, amma ba ana nufin cewa duk wanda ya aikata waɗannan matakan haddi ya hau kansa ba. Duk wanda ya aikata waɗannan to za a ce wai duk abin da Allah ya tanada na uquba ko na kausasa lafazi ga wanda ya aikata laifin zina. A'a, ana faɗa ne na cewa me waɗannan su ne matakai da mutum zai bi, sannan kuma gwargwadon abin da ka taka ka kai na mataki gwargwadon laifin da zaka kwasa a ciki. Amma wannan zakkewa al'amarin alal haƙiƙatan shine abin da yake wajabta wa mutum hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Sannan kuma faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce inna Allaha khabirun bima yasna'un, sanu dai Allah Maɗaukakin sarki masani ne na abin da suke aikatawa. Ma'ana ko da sun ɓoye ko sun yi a bayan katanga ko sun yi idanu ba su gani ba, Allah Maɗaukakin sarki yana sani, domin me ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Gani ma da zaka ɗanyi wanda yake a sace, wanda yake a fakaice, watakila wanda ka kalla ma bai sani ba, Allah Maɗaukakin sarki me ya sani. Wa ma tukhfi sudur, da abin da yake a cikin zukata, a cikin kiraza an ɓoye shi, to Allah Maɗaukakin sarki ya san wannan. Kai ka ce wannan razanarwa ce Allah Maɗaukakin sarki yake yi akan me wannan al'amari da ya hani da shi akan cewa muminai su yi ƙoƙari su kiyaye kada su aikata haka ɗin ko da a ɓoye ne, domin idan sun yi a ɓoyen mami wallahu khabirun bima yasna'un, Allah masani ne akan abin da suke ɓoyewa ko su aikata ma ko da sun yi shi a ɓoye. Na'am malam.
وقل للمؤمنين يغضضن من
وقل للمؤمنات.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Saka alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya kuma cewa a karo na biyu ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, wa qul lil mu'minati, ka ce da mata muminai. Ma'ana a karo na biyu bayan an yi umarni ga muminai maza, to kuma yanzu ga wani umarnin gawa ga muminai mata. Saboda yadda Allah maɗaukakin sarki ya saman musu da wasu tsare-tsare da dokoki nasu na musamman, saboda yadda Allah maɗaukakin sarki yake kishin mata muminai, saboda yadda Allah maɗaukakin sarki yake kishin mazaje muminai game da matansu, ba a yadda matansu su zamanto masu arha, kowa ya zamanto ya yi musharaka da su, ma'ana ya yi tarayya da su akan waɗannan mataye nasu ba. Sai Allah ya samar da wasu ƙa'idoji na musamman waɗanda suka dace da wannan yanayi, saɓanin yadda aka saba a da kafin zuwan musulunci a jahiliya. Allah ya ce wa kullil mu'minati, ka ce da muminai mata. Wannan yana ƙara tabbatarwa, yana ƙara nuna muhimmancin hukuncin da Allah maɗaukakin sarki zai ambata a cikin wannan aya. Inda Allah maɗaukakin sarki ya so sai ya haɗe hukuncin maza da mata, wa kullil mu'minina wal mu'minat. Bal ma idan ya ce wa kullil mu'minina, to yanda yake a galibin wurare ko a galibin nusus na shari'a ana nufin maza da mata, da an faɗa ma guda ɗayan aka zubo hukunce-hukuncen duk zai tafi, amma sai Allah ya samu musu da kira na musamman a gare su wanda yake saboda abubuwan da suke da shi na hukunce-hukunce wanda a karan kansu suna da wannan haƙƙi da Allah ya ɗora musu na su yi ƙoƙarin su kiyaye, sai Allah ya ware musu bayanansu na musamman. Da haka a nan sai mu ce kamar kowa ya karkaɗe kunnuwansa, ko mu ce kowace ta karkaɗe kunnuwanta ta ji menene Allah maɗaukakin sarki ya yi mawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama umarni da ya ce ga mata muminai. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa kullil mu'minati, ka ce da muminai mata, yaghdudna min absarihinna, su kame game da gannansu, game da abin da za su ɗora idanuwansu a kai cikin abin da yake na haramun ne, abin da Allah maɗaukakin sarki bai halatta musu shi ba. Ma'ana da aka ce maza su kame idansu ko su kiyaye gannansu, to ba yana nufin ke kuma ki kalla yanda kika ga dama ba, saboda an ce ki sa hijabi, saboda an ce kaza shikenan kin wuce wata da hijabi da niƙabi, amma ƙurr idanta yana kan me maza da suke kai kawo. To ba haka ba ne ba. Allah ya ce wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, su kame gannansu, ta yanda haramun ne game da mace mumina ta ɗora idanta ganinta irin gani wanda yake ƙunshe da sha'awa ta zuciya akan wanda yake ba mijinta ba. Haramun ne a ga mace musulma ta aikata haka, ko da ta furta ko bata furta ba, domin Allah ya ce mi yaghdudna min absarihinna, kar ta sanya zuciyarta a irin wannan mahalli tana kallon wani namijin wanda yake ba mijinta ba. Kazalika wasu malaman ma sun tafi akan cewa shi karan kansa ganin da tsanantawa a kansa, kamar irin yadda Allah ya hani a ɓangaren maza haka yake a ɓangaren mata. Ki kallo na farko bisa kuskure, bisa abin da ka iya faruwa na ba a shirya mai ba, amma matsantawa a kallon babu lalura, to wannan yana daga cikin abubuwan da masu malaman lallai suka kyamace shi a wannan ɓangare. Yayin da kuma wasu suke ganin cewa babu laifi idan ya zamanto ganin ba tare da ƙudire wani abu ba ne ba na sha'awa na zuci, to ba laifi. Suka kafa hujja da cewa hadisi ya inganta daga Nana Aisha radiyallahu anha inda take cewa wata rana a lokacin bukukuwa na sallah, mutanen ƙasar Habasha sun zo suna gudanar da wasa wanda yake na nishaɗi na sallah, irin cikin wasanni da ake yi a irin wannan lokutan wanda addinin musulunci bai hani da a yi su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsaye yana kallon wannan wasa da ake gudanarwa, sai Nana Aisha ta nuna sha'awar cewa tana so ta yi wannan kallo. Manzo Allah bai hana ta ba, sai ma ya zamanto mata kamar wata kariya daga wannan kallo, ma'ana ya tsaya ta makale a bayansa, ta ɗora haɓarta akan kafaɗar shi tana kallon wannan abu ko wannan wasa da ake yi. Har idan ban manta ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana kallon sai ya ce mata kin gaji, sai ta ce a'a. Nana Aisha ta ce kallon ma Na ƙoshi da shi, ma'ana ya ishe ta, amma ina tsaye ne ina ci gaba da kallo saboda wasu su zo su wuce, wasu daga cikin abokan zamana su wuce su ga irin matsayina a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yanda ya tsaya ya bata kulawa, ya lura da bukatarta da take da ita a daidai wannan lokaci domin ta tsaya ta yi gudanar da wannan kallo, ta nishaɗantu da wannan wasanni da ake yi na sallah. Mahallin shahid ɗin da nake so in nusar da mu da wa'innan malamai da suka kafa hujja anan suka ce da haramun ne kallon wasu mazan mutlaqan, to da manzon Allah bai bar Nana Aisha ta tsaya ta kalli wannan wasa da ake gudanarwa ba. Don haka magana dai wadda za ta fi zamantowa la'alla ta fi game ma'anar bisa tattaunawar da malamai suka yi anan shine gani wanda yake kunshe da sha'awa haramun ne mutlaqan. Gani wanda ya shafi al'aura ta namiji idan ya faru faja'atan, babu zato babu tsammani, to ki kau da kai, kada ki sake bin gani a na biyu. Sa'ilin da kuma wannan gani wanda yake na yau da gobe ba tare da an ƙudura komai a zuciya ba, babu laifi a kansa, amma fa idan an ji tsoron auko wata fitina, to shi ma zai kasance cikin gani wanda Allah maɗaukakin sarki ya hani a kansa. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa kamar yadda ya ce a ɓangaren maza, wa yahfazna furujahunna. A can an ce musu wa yahfazu furujahum. Kasancewar idan an gani zuciya ta ƙudura, to me ya rage? Sai aikatawa. Sa'id bin Jubair ya ce anil fawahish, su kare farjinsu daga aikata alfasha. Imam Qatada da Imam Sufyan Thauri suka ce amma la yahillu lahunna, su kare al'aurarsu, su kare farjinsu akan abin da yake bai halatta a gare su ba. Ma'ana mazajensu su ne kaɗai suke halalinsu, don haka su kare farjinsu akan zakewa duk wani abu wanda yake a makamancin wannan. Abul Aliya yake cewa duk wata aya da Allah maɗaukakin sarki ya sauka a Ƙur'ani da yake magana akan kiyaye farji, to yana magana ne akan zina. Ya ce sai wannan ayar, wannan wa yahfazna furujahunna, shi a fahimtarsa ya ce Allah ya raha ahadun, kada a bari wani ya ganta, kada wani ya ga wannan guri. Wannan shi a fahimtarsa duka yana cikin me? Wa yahfazna furujahunna. Kuma sai mu ga ya dace da wancan fahimta da malamai suka yi akan wa yahfazu furujahum, suka ce ko dai ga aikata alfashan ko kuma me ga bari a gani. Don haka anan ma ba wai ikhtilafi bane ba na cin karo da juna, ikhtilaf tanawwu ne, ma'ana duka ma'anonin guda biyu za su haɗu, domin me bai yiwuwa hankali ya ɗauka cewa a fahimta ko a yadda da cewa wai mace ya halatta ta bari a ga wannan guri. Da haka me wa yahfazna furujahunna ya haɗa cewa kar ta aikata alfasha ɗin, kuma kada ta bari a ga wannan guri sai ga wanda yake ya halatta a gare shi. Wa qawluhu ta'ala wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, ai kada su bayyana abin da ya shafi adansu ga mazaje waɗanda suke ba muharramansu ba, sai fa illa ma zahara minha, abin da ya bayyana nan daga wannan ado, cikin abin da mutum mace ba za ta iya kare shi sama da haka ba. Duk iya ƙoƙarin da zaki, akwai yanayin abin da ba yanda kika iya da shi, dole la'alla wanda yake ya sa wa idansa ƙur na sai ya gani zai iya tantancewa ai wannan macen la'alla ga yanayinta ko ga kaza, duk da yake jikinta a rufe yake. Illa ma zahara minha, wasu malaman kuma suka ce yana nufin tufafi, domin tufafi dole ya bayyana. To a nan in muka ɗauka a matsayin tufafi sai mu ce to mace in ta sanya tufafi da sutura wadda take ta addini da addinin musulunci ya mata umarni da ta yi, ta yi ƙoƙari ta kamanta sanya sutura wadda yake an mata umarni bisa sharuɗanta. Kar ta sa sutura wadda take ta ado ko mai jan hankali wadda za ta ja hankali zuwa ga a kalle ta ko da ta game mata jiki. Matuƙar akwai ado wanda yake bayyananne wanda zai iya ɗaukan ido da hankali, to za a yi me? Za a sa ido kuma za a kalla. Daga nan kuma shine ƙofar dai da ake ta so a rufe ɗin ta fitina sai ya zamanto bata bayu ba. Da haka illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana daga wannan ado nasu. Ado kamar yadda malamai suke faɗa a gurin mace, idan an ce zina, akwai zina wadda take ta halitta, alkhalqiyya. Haka nan wata zaki ga masha Allah tabarakar rahman, Allah maɗaukakin sarki ya azurta ta da yanayi wanda yake mai kyau wanda ido zai so ya kalla. Wata ko ke yar uwarki mace in kika kalle ta zaki san cewa wannan fa masha Allah kyakkyawa ce.
Wannan Allah ya bata kaza da kaza cikin abin da ɗan adam yake gani a matsayi na kyau. To wannan akwai kuma kyau wanda yake muktasab, ma'ana ado da mace za ta yi, da kwalliya da za ta sanya, da wani abu da za ta yi na ƙawa da me, to duka wannan an yi umarni a gare ta ta yi ƙoƙarin rufe shi gwargwadon hali, cikin irin rufewar da lallai sai ta kai maƙurar ƙarshe. To daga nan kuma ba yanda za ta yi. Ma'ana wannan halittar da Allah Maɗaukakin Sarki ya mata ta kai maƙura gurin ƙoƙarin kamantawa da rufe ta, yanzu kuma an shiga ba yanda za ta yi. Don haka wannan shine illa ma zahara minha. Abdullahi bin Mas'ud rahmatullah radiyallahu anhu yake cewa illa ma zahara minha, ya ce kan rida'i wa thiyab, kamar mayafi da mace za ta sanya, kamar sutura da za ta sanya, wannan ma zahara minha ne, domin dole labudda minhu sai an kalli wannan din, da yanda inda babu wannan din me za a gani? Jikinta za a gani kai tsaye. Don haka ya ce shine illa ma zahara minha. Kuma da dama daga cikin magabata sun tafi akan wannan fahimta na cewa illa ma zahara minha ana magana ne akan tufafi da mace za ta sanya ta fito da shi, tufafi kuma irin wanda yake na addini wanda shari'a ta mata umarni. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna illa ma zahara minha. Me ake nufi da ita? Wani irin ado ne lallai aka yi umarni da mace ta yi kiyaye din ko ta kare? Amma dai a taƙaice lallai mu sani cewa duk abin da yake muktasab, kamar yadda na faɗa, ado wanda yake mace ce za ta janyo shi da kanta, ma'ana ba wai a halittar ta yake ba, to ta yi ƙoƙarin me ta kare wannan ado idan ta yi kwalliya da zaki a fuskarki, ƙunshi da zaki a hannunki, wani abu da zaki rataya ko ki sanya ko a kunne ko a wuya ko a ƙafa ko a menene wanda yake sunan shi ado ga mace, wanda hankali zai iya bayuwa zuwa a kalle shi kuma a ƙura ido, wataƙila ma zuciya ta kwaɗaitu ta ga sama da haka, to lallai mace ta yi ƙoƙari ta kare wannan gwargwadon hali. Illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala jiyubihin. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa kuma sannan su ɗora mayafansu a kan wuyan rigunansu, kuma kada su fitar da adansu sai ga mazajensu, har zuwa ƙarshen aya. Su ɗora mayafansu, lullubin da za su yi ya zamanto sun sanya shi tun daga ka ya rufe musu har wuyansu. Ta yanda dalili a haka la'alla mu za mu iya ganin shi yanzu. To ai mayafin dama da ake sa zai taho ne daga ka ya zamo ya rufe wuya, sai dai mai a lokacin jahiliya kafin zuwa musulunci sun kasance suna sanya mayafi, mace za ta iya sa mayafi a ka amma sai ta sake shi a kan kafaɗarta, ma'ana wuyanta yana bayyane ana kallo. Don haka sai Allah ya umarni da cewa su sanya mayafansu a kan wuyan rigunansu, ma'ana ya zamanto har wuyan rigunansu wannan mayafi ya sako ya zubo. Kuma wannan shine kaiwa makura gwargwadon hali da mace za ta yi domin ta kiyaye suturarta. Kuma wannan shine hijabi na musulunci da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar kuma ya yi umarni a kansa. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan ayar hijabi da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ya yi umarni ta nuna ƙarar cewa me yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sauke su rufe, saboda me da kafin musulunci din ko da an ɗora abu aka to ba a rufe sake shi ya zamanto har ya rufe wuya har ya sako ya rufe ƙirji baki ɗaya. Don haka wal yadribna, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi akai na cewa me su sassauko da mayafansa, bi khumurihinna ala jiyubihinna, mayafansu su sako da su har ya kasance sun rufe kirazansu, ta yadda zai zamanto kowane ɓangare na jikinsu da yaka iya bayuwa zuwa ga jan hankali, to mace ta yi ƙoƙari ta rufe wannan saboda ya zamanto ta samu kariya akan me da Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Ba a gane ba, ba a fahimta ba ma, ballantana mai cutarwa ya cutar da su. Fa yatma allazi fi qalbihi marad, wanda yake da damuwa a zuciyarsa, wanda shedan ya dasa mishi wani abu har ya samu abin da zai kwadaitu da shi wurin cutar da waɗannan mataye. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya samar da waɗannan hukunce-hukunce waɗanda yake sun dace da mace domin kiyaye mata alfarmarta ta kasance wata mace mumina, sannan kuma kiyaye mata alfarmarta a matsayinta na mace wadda take mumina matar mumini. Ma'ana ta kowane ɓangare Allah Maɗaukakin sarki yana kishin bayansa waɗanda suke sun yi imani da shi.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, ba za su bayyana adansu ba da ƙawarsu da ƙawatawar da suka yi ma wa kansu illa me li bu'ulatihinna, sai ga mazajen aurensu. Mijin aure shine ya halatta mi mace ta bayyana masa komai na abin da ya shafi ado da ƙawa da za ta yi ba tare da wani keɓancewa ba. Ado da ƙawan nan na halitta ne ko kuma wanda za ta yi mi da karan kanta ne domin ya zamanto ya ƙara mata ƙawatawa akan halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya mata cikin abin da Allah ya ɗabi'antar da ya mace akai, awa man yunashsha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghayr mubin. Dan haka ita mace dama yar ado ce da ƙawa da kwalliya. To wannan ado da ƙawa da kwalliya da za ta yi, kada ta bayyanar da shi sai gawa miji. Malamai a nan suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya fara ambatar miji ne saboda mi shine yake da ‘yanci na komai na ado da ƙawa da kwalliya da kyakkyawar halittar da Allah ya mawa matarsa. Duk waɗanda za su biyo baya ɗin nan ba su kai shi samun wannan faɗin halaccin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta ba. Don haka wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Alba'al su ne me miji. Domin mu gani a can Allah Maɗaukakin sarki da ya aiko a zo a yi wa Annabi Ibrahim bishara da cewa zai haifi ɗa, mai matar shi ta ce a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, ai hadha mi zauji, kamar yadda malamai na tafsiri suka bayyana. Aw aba'ihinna, ko iyayensu maza, iyaye waɗanda yake su suka haifi mahaifi wanda ya haifi mace, to ba shi da laifi ko ba laifi ta bayyana a gare shi a yanayi na ado. Sai malaman tafsiri suka ce al'aba wa in alau, ko da sun yi nisa, ma'ana mahaifin mahaifi, kakan mahaifi, baban kakan mahaifi, duka suna amsa sunan me? Al'aba, dukansu suna amsa sunan iyaye. Sannan kuma idan muka zo muka ce wanda yake amsa sunan iyaye, za mu dawo ɓangaren uwa ita ma mu kalla. Mahaifin uwa shi ma menene? Al'abu ne a yare na addini, shi ma uba ne, sai dai me yana da wasu al'amura da suka bambance shi da wancan wanda yake mahaifi na gurin uba, musamman idan aka zo ɓangare na abin da ya shafi gado, domin shi daga ɓangaren uwa yake. Amma ɓangare na cewa muharramin mace ne, za ta bayyana a gare shi da ado daidai gwargwado, babu auratayya a tsakaninsu, sun tafi daidai. Au aba'i bu'ulatihinna, ko iyayen mazajensu, ma'ana baban mijinki ko baban babar mijinki, duka za su shiga ciki. Ma'ana da baban miji, da kakan miji, da baban kakan miji, a dawo ɓangaren mahaifiyarsa ita ma a ce da babanta da kakan babarsa, dukka suna cikin waɗanda suke amsa sunan al'aba a gurin wannan miji naki. Duk wanda yake sunansa uba ta fannin nasaba ta kai tsaye da mijinki, to mai sunan shi, shi ma ya halatta ki bayyana da ado a gare sa ta ɓangaren sulalan mahaifansa kaɗai, da uba, da wanda ya haifi uba, da wanda ya haifi baban uba, da uwa, da wanda ya haife ta namiji, da wanda ya haifi wanda ya haife ta, ba wai rassansu ko kuma ‘yan uwansu ba, a'a, sulalar ita kaɗai, tsarin wanda yake tafe a matsayin na haihuwa. Da haka da Allah ya ce au aba'i bu'ulatihinna, shi ma ya hau wannan ɓangaren. Au abna'ihinna, ko ‘ya'yansu su matan, ɗan da kika haifa da kanki, ko jikanki, ko ɗan jikanki, ko ɗan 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 jikarki, duka dai sunan shi me? ‘Ya'ya ne a gurinki a yare na addini. Mu ne za mu ce yanzu wannan ɗana ne, wannan jikana ne, wannan ɗan kaza, amma an zo yare na addini fa duka suna amsa sunan a matsayin ‘ya'ya. Da haka wa abna'ihinna au abna'i bu'ulatihinna, ko ‘ya'yayen mazajensu su ma ko da sun sauka, ma'ana ko da nasabar ta ci gaba, wa in nazalu, da ɗan mijinki, da ɗan ɗan mijinki, da jikansa, da ɗan jikansa, matuƙar dai cewa wannan miji da aka ɗaura muku aure, mu'amala ta auratayya ta gudana a tsakaninku, to ‘ya'yansa sun haramta a gare ki, ‘ya'yan ‘ya'yansa sun haramta a gare ki, sun zamo muharramanki ne, za ki iya bayyana a gare su. Sharaɗin kuma da malamai suka sanya ɗin nan sun samo shi a faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum Bihinna. Don haka lallai sharaɗin ya zamanto mai an samu gudanar mu'amala ta auratayya tsakaninki da wannan miji da 'ya'yansa za su samu wannan alfarma a gurinki ta cewa su kasance muharramanki da za ki iya bayyana a gare su. Au ikhwanihinna, ko 'yan uwanki maza. 'Yan uwa ne wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana shaƙiƙai kenan. 'Yan uwa ne wanda ake uba ɗaya ba uwa ɗaya ba. 'Yan uwa ne wanda ake uwa ɗaya ba uba ɗaya ba. Iri uku kenan, shaƙiƙai da li'ab da li'um. Duka waɗannan sunan su me? Ikhwanihinna, 'yan uwanki mata, 'yan uwanki maza afwan, ya halatta ki bayyana a gare su a yanayi na ado da kuma babu sharɗanta cewa lallai sai hijabi. Au bani ikhwanihinna, ko ƴaƴayen wa'innan ƴan uwa naki, ma'ana wanki ko ƙaninki yana da ƴaƴa, ƴaƴansa sun zama me? Muharramanki ne don babu aure a tsakaninku. Ƙaninki ko wanki yana da jika, jikan nan me? Ɗa ne ke ma a gurinki, babu aure a tsakaninku kuma ya zama muharraminki. Au bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanki mata, kina da yaya, kina da ƙanwa tana da ƴaƴa maza, to sun zamo me? Za ki iya bayyana a gare su da ado wanda yake gwargwadon hali. Duka waɗannan nau'i ne na muharramai ga mace da shari'ar musulunci ta ba da damar cewa mace za ta bayyana a gare su da ado wanda yake kadaran kadahan, babu wuce gona da iri a irin adon da za a bayyana a gare su. Ta yanda za ki ga yana cikin kuskure da wasu sukan yin an ce wannan ƙanina ne ko wannan wana ne, to kowace irin shiga wadda take akwai matsantawa a ciki da ta fi kamata ga shigar da mace za ta yi mijinta sai ta yi, tana ganin ai ɗan uwa, to ai muharrami na ne, ƙanina ne fa, wani ana ne. To wannan baya daga cikin koyarwa ta addinin musulunci kamar yadda malamai suka tafi akai. Lallai ne ya zamanto adon da za a bayyana a gare su ya zamanto mutawassit ne, ba ado ba ne da zai iya buɗe ƙofa ta fitina, domin shaiɗan yana nan kuma alƙawarin da ya ɗauka bai sauke ba, kuma aikin da yake yi bai fasa ba, bai yi yajin aiki ba. Da haka lallai mace ta kula da irin yanayin shigar da za ta yi, ko da waɗannan muharramai ne, amma ta kula da irin yanayin shigar da za ta yi, shigar ta zamanto cewa babu buɗe ƙofa ta fitina a ciki. Imamul Qurtubi rahmatullahi alaihi a daidai tafsirin wannan aya yake cewa akwai bambanci ko akwai matakai na bayyanawar adon da mace za ta yi ga muharramanta. Ya ce domin irin bayyanar wadda za ta yi ga mahaifinta ba irin ta bace wadda za ta yi ga ɗan mijinta. Ma'ana da Allah ya ba da dama ya ce a bayyana ɗin, to laisa alal itlaq irin ka yi abin, domin shi mahaifi matsayinsa daban ne. Subhanallah, in ba irin yanzu lokuta da muke jin wasu abubuwa daga sunan ba, sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya mana maganin su ya kiyashe mu. Zai yi wahala a gurin mahaifi a daidaitaccen hankali da imani a zuciyarsa ya samu wani tunani game da ‘yarsa da ya haifa da cikinsa na irin wannan abin da ka iya gifinta. Ta iya yiwuwa bai zama lallai ita ce irin sakewa da za ta samu a gaban ɗan mijinta ba. Da haka abubuwan, ma'ana waɗannan maharim ɗin, akwai buƙatar ya zamanto kin sa lura gurin yanayin da za ki bayyana ado ɗin a gare su, ko da halal ne, domin akwai lokacin da rufe ƙofar fitina ya fi alkhairi zuwa ga abin da yake buɗe ƙofarta. Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda malamai suke faɗa cewa akwai abin lura a cikin waɗannan maharim da Allah ya ambata. Allah bai ambaci ammi da khali ba, ma'ana baffa ko ake cewa baffa da kawu, ɗan uwan uwa da ɗan uwan uba a cikin jerin maharim ba, bayan kuma suna cikin maharim. Suka ce ga hadisi da Nana Aisha radiyallahu anha ta hakaito, wanda yake hadisi ne ingantacce da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, cewa wata rana ja'a ammaha min ar-rida'a, akwai dan uwan baffanta wanda yake baffa ne a gare ta ba ta jini ba sai dalilin shayarwa, ma'ana mace ta shayar da ita. Ita kuma rida'a, kamar yadda muka sani, ko rida'a tana ɗaukan hukuncin ‘yan uwantaka ne ta jini, ta yadda idan aka samu ‘ya ga wannan macen uwa ta shayar da ita, to wannan mata mijinta ya zamo uba a gurin wannan ‘ya da aka shayar. ‘Yan uwanta sun zamo akhwal, ma'ana sun zamo kawunnai a gurin wannan ‘ya. ‘Yan uwan mijin nan Sun zamo me baffani gare ta, saboda mijin da matar ta samu wannan ruwan nono a dalilinsa ya zamo uba a gurin wannan ya. Allah ya sa bayanin ya fito. Da haka baffanta wanda yake ba wai baffa na ɓangaren cewa ɗan uwan Sayyidina Abubakar ba ne, baffanta ne da ya zamo baffa a gare ta saboda dalilin shayar da ita da wata mace ta yi. Sai ya zo gurinta yake neman izini, ma'ana yana so ya shigo gare ta, sai ta ƙi ta ba shi izini, saboda ita iya fahimtar ta sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan hukuncin shigowar shi a gare ta a matsayinta na mace wadda take kuma tana gidan aure, shin wannan tana ganin cewa kamar yana cikin ajanib ɗinta ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mata umarni, ya bata dama da cewa zai iya shigowa gare ta, innahu ammuki, wannan ba kowa ba ne ba illa me baffa ne a gare ki. Sai ta ce, ya Rasulullah, mace ce fa ta shayar da ni, ba fa namiji ba. Ma'ana tana ganin in za a samu nasaba da yan uwantaka ta ɓangaren shayarwa, to da dangin wannan mata ne, ba da dangin wannan miji ba. Sai manzo Allah ya ƙara nanata mata, innahu ammuki falyalij alayki, ba kowa ba ne ba illa baffanki, zai iya shigowa zuwa gare ki. Da haka me a wannan nassin sai a fahimci ammi yana zamantowa me muharrami ne ga mace, yana cikin maharim ɗinta, amma kuma a cikin wannan ayar ba mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya ambata shi ba. Sai malamai suka ce lallai duk abin da Allah ya sanya a cikin ayoyinsa akwai wata hikima wadda take a cikin wannan, ko mun fahimta ko ba mu fahimta ba. Da haka daga cikin sai suka ce ba a ambaci ammi ko khali ba, saboda da Allah ya ce au bani ikhwanihinna au bani akhawatihinna, da ƴaƴan ƴan uwanta maza da ƴaƴan ƴan uwanta mata. To idan har a kasancewar ta mace ƴaƴan ƴan uwanta sun zamanto maharramanta, to kenan idan aka juya al'amarin ma hakan ne zai kasance, idan ita ce ƴar, su ne baffannin ko su ne kawunnan. Allah ya sa bayanin ya fito. Ma'ana ƴaƴan ƴar uwarta mace da ƴaƴan ɗan uwanta namiji, ita mecece a gurinsu? Inna ce a gurin ƴaƴan ƴan uwanta mata, sannan me gwaggwa ce a gurin ƴaƴan ƴan uwanta maza. Sai suka ce to da Allah bai kuma juya lamarin ya kira waɗancan baffani ba ko kawunnai nata, saboda ai kawai juyi ne abin yanda ta zamanto muharramarsu suna ƴaƴanta ko tana innarsu ko tana gwaggwansu, haka yake idan su ne baffanin nata ko kawunnan nata. Sannan kuma daga cikin mafita da malamai suka bayar na cewa eh lallai baffanni da kawunnai suna cikin maharim na mace, suka ce saboda me? Ai su dama kamar iyaye suke, kamar uba, baffa kamar uba yake a gurin ɗan ɗan uwansa. Shi sa sai mu ga irin kyakkyawar al'adar da Hausa muke da ita, da baffa kanin sha kake yi kamar babanka, wani lokaci ma ka fi jin cewa shi babanka ne sama da baban da ya haife ka da kansa, saboda irin yadda yake maishe ka ɗa a gare shi. Kuma wannan tarbiyya ce ta addini. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake ba mu labari, am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Yaqub alaihi salam lokacin da ya zo mutuwa yake tambayar ‘ya'yansa, me za ku bauta, me za ku yi na bauta bayan na gushe, ma'ana bayan babu shi. Qalu na'budu ilahaka, za mu bauta wa me? Ubangijinka, wa ilaha aba'ika, za mu bauta wa me? Ubangijin iyayenka. Su waye iyayen? Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Ibrahim kakansa ne, amma suka ce me? Aba'ika. Isma'il menene shi? Mahaifi. Ishaq dan uwan mahaifi, amma duk ya amsa sunan me? Aba. Sai suka ce to don haka da Allah ya ce au aba'ihinna, ta kunshe har waɗannan, babu buƙatar sai an zo an sake nanatawa an ƙara faɗan cewa akwai ammi akwai khal cikin maharim ɗin mace da yanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. Kazalika akwai malamai da suka yi istinbatat sosai a ƙarƙashin rashin kiran al'ammu wal khal. Daga cikinsu akwai magana wadda take ta Ikrima, inda yake cewa wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna wa aba'ihinna wa aba'i bu'ulatihinna, har zuwa ƙarshen ayan. Da ya gama sai yake cewa Allah Maɗaukakin sarki bai ambaci al'ammu wal khal ba saboda za su iya bayuwa izuwa ga idan aka buɗe ƙofar da za su ga ado na wannan ‘yar ɗan uwansu ko ‘yar ‘yan uwansu ya zamanto har ya wuce kima, za su iya ɗaukan wai labarin su hakaita ma ‘ya'yansu maza waɗanda akwai aure a tsakaninsu da wannan. Duk da yake Gaskiya malamai da dama sun tafi dai akan waɗancan maganganu guda biyu da muka kawo na farko, na cewa lallai mace waɗannan su ne maharim kuma al'am wal khal suna ciki. Ta iya yiwuwa waɗancan hikimomi guda biyu yasa Allah Maɗaukakin Sarki bai ambace su ba, duba da wannan hadisi da yake ƙarara daga Nana Aisha radiyallahu anha, wanda yake hadisi ne ingantacce da ya nuna cewa al'am yana cikin maharim. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa au nisa'ihinna, ko me matayensu, matayensu suwa. Ma'ana mace musulma za ta bayyana adanta a gaban 'yan uwanta mata waɗanda suke musulmi, a bisa magana wadda malamai da dama suka tafi a kanta, na cewa mace za ta bayyana adanta ne ga 'yan uwanta mata musulmi kaɗai, banda waɗanda suke ba musulmi ba, domin waɗanda ba musulmi ba zai iya bayuwa su ga wannan ado nata su ɗauka su je su wasafa wa mazaje nasu ko wasu mazaje na banza ko waɗanda ba su ba, saboda me? Su ba su san dokoki da ƙa'idoji na shari'a ba, ba su kiyaye ba, ballantana su yi aiki da shi, domin su ba musulmi ba ne ba. Don haka sai yake suke ganin cewa auni sa'ihinna da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a nan, to ana nufin mata muminai, mata waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki, domin sun san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani akan cewa mace ta ga mace ‘yar uwarta ta tafi ta je ta riƙa ba da labarin abin da ta gani ko ta sani ko idanta ya gani na abin da ya shafi halitta da Allah Maɗaukakin Sarki ya mata. Hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la tubashiri almar'atu almar'ata fatan'ataha li zawjiha ka'annahu yanzuru ilaiha. Kada wata mace ta ga wata mace, wataƙila ma har ya kai ta taɓa jikinta ta gane wance akwai taushin fata ko wance akwai kaza, sai kuma ta ɗauki wannan labarin ta tafi ta je tana ba ma wa mijinta labari, kai ka ce yana ganinta, saboda tsananin yadda take wasaftawa. Don haka wannan umarni ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan har mace mumina ta san haka, ta yadda da haka, me zai faru? Ba za ta aikata wannan aiki ba. Amma waccan wadda take mushrika, wadda bata yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki ba, me za ta yi? Ba za ta ki aikata haka ba, saboda ita a gurinta wannan ba laifi ba ne ba kuma ba komai ba ne ba. Amirul Mu'minin Umar bin Khattab radiyallahu anhu an rawaito cewa ya rubuta takarda ta musamman ga Abi Ubaida ibn al-Jarrah, inda yake jan hankalinsa akan cewa ya samu labari na cewa mata waɗanda suke musulmai da wanda ba musulmai ba suna cakuɗeɗeniya gurin wasu abubuwa waɗanda suka shafi mata su kaɗai idan suka ware a kansa. Da haka sai ya rubuta mishi takarda da cewa kada ya bari a ci gaba da aikata haka, ma'ana kada matan muminai su riƙa irin wannan mu'amala ɗin da mata waɗanda suke mushrikai, domin me? La yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tanzur ila auratiha illa min ahli millatiha. Yace bai halatta ba ga mace wadda ta yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki ta bari cewa wata mace wadda za ta ga al'aurarta, za ta ga adonta, za ta keɓance da ita ta ganta wadda ba mumina ba, wadda ba ta yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki, ma'ana sai ‘yar wata. Kuma wannan ya zo a cikin littafin Jilbabul Mar'al Muslima da Imam Nasiruddin Al-Albani ya wallafa shi. Don haka malamai na tafsiri da dama sun tafi akan cewa auni sa'ihinna ana nufin mata waɗanda suke musulmai, waɗanda ba mushrikai ba, waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine abin da da yawa daga cikin malamai suka tafi akan shi. Amma kuma sa'ilin da wasu suka tafi akan cewa auni sa'ihinna ana nufin kawai ‘yan uwansu mata, ma'ana da wanda musulmi da wanda ba musulmi ba duk ya halatta mace ta bayyana a gabansu. Kuma zan iya cewa waccan magana ta farko ita ce malamai da dama suka tafi a kanta. Amma dai ala ayyi halin, abubuwa ne wanda ya kamata a ce an auna su kafin zartar da su bisa abin da yake ya dace na maslaha, domin shari'a har kullum tana tafe ne akan abin da zai zamanto wa ɗan adam maslaha. Idan wanda ya yadda da cewa ana nufin auni sa'ihinna ana nufin ‘yan uwansu mata, to sai ya zamanto idan fa matan nan waɗanda ba su yi imani da Allah ba ne ba, to kada a zaƙe idan ana tunanin akwai fitina. In ana tunanin aikata hakan zai buɗe ƙofa na fitina, za ta iya bayuwa ga ɗaukan abin da ya shafe ki, ta wasafta shi ga waɗansu, ba za ta kiyaye miki alfarmaki na cewa kasancewarki mace musulma ba. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa au ma malakat aymanuhunna, ko abin da daman su ta mallaka.
Ma'ana abin da damansu ta mallaka na daga bayi ko waɗanda suke suna tare da su a cikin gidaddaji wanda aka ɗauke su barori ne na gida a irin wancan lokacin, a lokacin da ake da tsari na abin da ya shafi riƙar bayi. Ba irin yanzu ba, yanzu ai maganar bayi ta ƙare. Kada wata ta zo ta ce ai wannan mai wanki na ne, shi ma yana mana hidima a cikin gida, ko wannan mai mun share-share ne, ko tun yana yaro ƙarami fa yake gabana, duk wannan ba shi ne ma'auni ba. Aw ma malakat aymanuhun, bawanki. To sai suka fa hujja da cewa ko da mazan ne babu laifi. To amma fa mu sani yanda dai malamai ɗin suke ta ƙara nanatawa, lallai ya zamanto idza aminatil fitna, idan an yi tunanin an samu aminci na cewa babu fitina a bayyana waɗannan ado ɗin, to shine za a samu wannan ƙofar ta zamanto a buɗe. Amma in dai ana tunanin akwai fitina da za ta iya aukuwa ko da a 'yan uwa ɗin ne, to lallai ai mace ta yi ƙoƙari ta kiyaye ta kare wannan, saboda mafitar ko manufar da shari'a take da ita ɗin ta farko shine ta kare mata mutuncinta da kimarta. Dole mu tiki a nan gurin, na so Allah ya sa mu samu mun kai har ƙarshen aya aw tabi'ina ghairi ulil irba, amma insha Allah ta'ala gobe za mu ƙara shi mu kuma ɗora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi tarayya a cikin lada mu amfana baki ɗaya, wanda kuma na yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.